Majalisar Wakilan Najeriya ta yi na'am da wani rahoto da aka aike mata kan dokar da take haramta amfani da jakar leda, ƙera ta da kuma shigowa da ita don yin amfani a gida ko a kasuwa. An yi na'am da wannan rahoton da aka karanta wa majalisa a ranar Talata 21 ga wannan watan da muke ciki, wanda kwamitin majalisar na jagorancin mataimakin kakakin rundunar majalisar Yusuf Lassun na jam'iyyar APC na jihar Osun. Dokar na neman haramta amfani da leda don magance illar jakar ledar kan teku, kogi, ƙoramu da kuma daji har ma da namun daji da kuma mutane. An buƙaci gwamnati ta ɗauki mataki kan kafafen sada zumunta. Sheikh Abdulmuhyi, wanda shi ne shugaban gudanarwa na ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatul Sunna wato JIBWIS na ƙasa reshen jihar Jos, ya yi wannan kiran ne yayin da yake jagorantar wata tawaga ta ƙungiyar zuwa ofishin ƙungiyar jarida na ƙasa wato NUJ reshen jihar Kebbi. Muna ɗaukan nakasassu aiki a kamfanin NNPC. Babban kamfanin man fetur na Najeriya wato NNPC a turance ya bayyana cewa ba a cire masu fama da nakasa daga cikin waɗanda ake ɗauka aiki a wannan kamfani. Kakakin kamfanin wato Ndu Ughamadu ya bayyana wannan maganar tasa ne kamar yadda labari ya zo daga sashen yaɗa labarai na kamfanin na NNPC. Jihohi da yawa za su talauce idan aka fara ba da sabon albashi. A hasashen da wani tsohon kwamishinan kuɗi na jihar Legas ya yi, ya bayyana cewa haƙiƙa jihohi da yawa za su talauce daga cikin jihohin ƙasar sakamakon fara ba da yawan sabon albashi na mafi ƙaranci na 30,000. Ya bayyana cewa ko da an fara biyan sabon albashin, albashin ba zai zama ya yi tasiri ga al'ummar ƙasar ba sakamakon darajar naira da ta faɗi a kasuwar duniya. Me yasa 'yan adawa suka ƙi yarda da tayin Talon? A wannan makon ne dai shugaban ƙasar Benin wato Patrice Talon ya gayyaci dukkanin 'yan adawa domin a zo a zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya don ɗaga ƙasar zuwa ci gaba. Amma sai dai kash, wasu daga cikin 'yan adawar suna ƙi da kuma ƙin yarda da amincewa da irin wannan tayi na shugaban ƙasa Talon. Mathias ya bayyana manyan ayyuka da ya kamata Majalisar Dokoki ta yi. A ranar Litinin ɗin 20 ga watan Mayu na wannan shekarar da muke ciki, Mr. Martin Hounkpè ya bayyana cewa wuraren da ya kamata 'yan majalisar dokoki na ƙasar Benin su bi domin gudanar da adalci, a cewarsa hakan zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasar da kuma ci gaban matasan ƙasar da ɗaukaka ta ta ɓangaren dimokuraɗiyya. Ministoci huɗu sun aje aiki bayan da Minista Saka Lafiya da kuma Minista Abdoulaye Bio suka ajiye aiki. Wasu zaɓaɓɓun ministoci huɗu a zaɓen Majalisar Dokoki na 28 ga watan Afrilun shekarar nan a Benin sun ajiye aikinsu. Dukkanin ministocin sun sanar da ajiye aikinsu ne ta hanyar takarda da suka aike wa Majalisar Wakilai ta ƙasar a ranar 21 ga wannan watan da muke ciki. Shugaba Faure ya karɓi saƙon Nana. Ministan tsaron ƙasar Ghana Mr. Albert tare da 'yan rakiyarsu sun samu isowa ƙasar Togo a ranar Litinin da ta gabata, sannan sun samu babbar karɓa daga shugaban ƙasa Faure da kuma manya-manyan jami'an gwamnati. Daga bisani ya karɓi saƙo na takarda daga shugaban ƙasar ta Ghana Nana. An kama babban jami'in jihadi na Burkina Faso a ƙasar Togo. Sojojin ƙasar Togo wato FAT na haɗin gwiwa sun ƙara tsaro ɓangaren arewacin ƙasar Inda yake da matsaloli na tsaro tun a lokacin da Burkina Faso ta fara shiga cikin matsalar rashin tsaro a watan Afrilun wannan shekarar, wanda hakan ta ba su nasarar kama babban ɗan jihadin nan mai suna Umaru Diallo da wasu manya-manyan 'yan ta'adda a kan iyakar ta ƙasar Togo. Nana ya sa hannu kan dokar RTI. Shugaban ƙasar Ghana wato Mr. Nana ya sanya hannu kan dokar 'yancin faɗan albarkacin baki a ranar Talata 21 ga wannan wata da muke ciki a wani gajeren biki da ya yi a gidan gwamnati na Jubilee House. Ya kuma bayyana cewa an miƙa masa dokar ne a ranar Litinin, amma saboda ya yi alkawarin bai jinkirtawa shine ya rattaba hannu a kan wannan dokar nan da nan don ta fara aiki a watan Janairun shekarar 2020. An buƙaci Asamoah Gyan ya dakatar da ajiye aiki. Lokacin da yake zantawa da shi shugaban ƙasa Nana lokacin an buƙaci Asamoah Gyan ya dakatar da ajiye aiki. Lokacin da yake magana da ɗan wasan Gyan a wayar tarho, shugaban ƙasa Nana ya yi kira da ɗan wasan ya dawo ya ci gaba da aiki kuma a dama da shi a wasanni masu zuwa, inda ya bayyana tafiyarsa a matsayin wani gibi ne babba a cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ƙasar ta Ghana. Nana ya ziyarci aikin haƙa. Taro ne don duba ci gaban aikin haƙar kogi don magance matsalar ambaliya. Sannan shugaban ƙasa Nana ya yaba wa ma'aikata tare da shugaban kamfanin haƙar wannan kogi. Sojoji sun harbe wani jariri. Sojojin ƙasar Kamaru yayin fafatawarsu da 'yan taware na Ambazoniya sun harbe wani jariri, inda mahaifiyar jaririn take cewa sun harbe ɗana yayin bacci, ni kuma lokacin ina ɗakin dafa abinci. Duk da cewa rundunar sojojin ta ƙaryata wannan raɗe-raɗi da ake faɗa, duk da uwar jaririn ta gabatar da zarginta. Rikicin manoma da makiyaya ya sake ɓallewa. Rikici tsakanin manoma da makiyaya ya ƙaru a kwanan nan a gabashin Chadi, inda akalla mutum 35 ne suka mutu tun ranar Alhamis da aka fara wannan rikici tsakanin manoma da makiyaya. Shekaru da dama gabashin ƙasar Chadi ya kasance yanki ne da ke iyaka da Darfur, inda ake samun matsaloli na rikice-rikice tsakanin manoma da makiyaya da kuma Larabawa da sauran ƙabilu. Sojojin mulkin gurguzu sun yi kora. Sojojin mulkin gurguzu na Isra'ila sun takurawa masu ittikafi a masallacin Ƙudus don cewa su fice daga cikin masallacin tare da kama wani matashi ɗaya daga cikinsu.